Mafarkin police, wato 'yan sanda kenan, yana ɗaya daga cikin mafarkai da ake yawan yin su kuma ake yawan yin magana da su. A wannan karo mun tattara bayanai taƙaitattu wanda za su ba mu haske mu gane idan munyi mafarkin 'yan sanda me wannan mafarki yake nufi. Saboda haka a wannan bidiyo karatun mu kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ila yau ina daɗa cigiyar wato Hajiya Adama kenan, idan Allah ya sa ta sami wannan bidiyo, ta min text message tayi bayanin lambar ta dan ta karɓi saƙonta, saboda lokacin da muka yi waya kuma wayoyi sun yi yawa, saboda haka lambar tata ta kuɓuce min, ban san wacce ce ba. Su 'yan sanda, malaman fassarar mafarki sun ajiye ma'anoni da yawa ga mafarkin 'yan sanda. Misali, idan muka ɗauki Ibnu Shahin rahimahullah, yana ganin cewar mafarkin 'yan sanda ana fassara shi da samun aminci da kuma samun iko a bisa tare duk wani sharri da tare duk wasu ayyuka na kuskure wadda zata sabauta wa mutum damuwa ko matsala ko ta jefa shi cikin wahala. To idan mutum yayi mafarkin 'yan sanda, to yana nuna cewar wato yayi shiri. Idan dafa'i ne mutum yake yi kam, to ana nuna dafa'i yayi kyau kenan, ana masa bishara cewa dafa'i yayi kyau sosai matuƙa da gaske. Saboda haka kamar yadda shi Ibnu Shahin yake gani. Har ila yau yana ganin mafarkin 'yan sanda yakan nuna cewar wanda yayi mafarki yana yin wani plan mai kyau ga al'amuran rayuwarsa, kuma a koda yaushe ana samun sa cikin shiri na duk wani abu da zai faru da shi cikin rayuwarsa. Zaka samu yayi masa shiri. Wannan lamari yakan sa shi me wato ya zamo yana da iko a bisa tare duk wata matsalar da zata iya fuskantar sa. Kakan iya samun sa mai addu'a ne, mai ƙoƙarin yin dafa'i ne, mai ƙoƙarin yin kariya ne, baya wasa. Sannan bayan addu'o'i kuma komai yana tsara shi na rayuwar duniya, ma'ana dai wato bin hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce "Aqil thumma tawakkal", ka ɗaure raƙuminka sannan ka dogara da Allah. Kar ka bar raƙumin a kwance kace ka dogara da Allah, ɗaure sannan ka dogara da Allah. Saboda haka mutum yana kan irin wannan tsarin. Idan ko ɗalibi ne yayi mafarkin 'yan sanda, to wannan yana nuni a bisa zai sami wato daraja maɗaukakiya a cikin karatunsa, kuma wannan karatu zai zamo sababi na saduwarsa da wata daraja wadda take maɗaukakiya. Idan kuma faɗa kake yi da wani sai kayi mafarkin 'yan sanda, to wannan yana nuni cewan saɓani ya zo ƙarshe, alaƙa zata koma mai kyau kamar yadda da take a baya, ko kuma hakan na nuna cewar wato ba zai yi rinjaye a kanka ba, kayi rinjaye a kansa, ba zai wato fika ba. A tafsirin da Ibnu Sirin yayi yayi kusa da na Ibnu Shahin, cewan dai mafarkin 'yan sanda samun nutsuwa ne da aminci, kuma wato rayuwa ce za a yi ta wadda take babu tsoro a ciki, babu firgici, sannan kuma cimma burika ne cikin sauƙi ba tare da wato afkuwar wasu matsaloli ba. Idan gidanka suka shigo 'yan sanda, wannan yana nuni cewa wato ni'imomi da yawa sun kewaye ka, kana cikin hutu haka, sannan kuma zaka sadu da burirrikan ka. Wannan duka bayanin Ibnu Sirina kenan game da wato mafarkin 'yan sanda. Kuma waƴannan malaman guda biyu su za mu taƙaita illa iyaka. To zaka yi mafarki 'yan sanda sun biyo ka kana gudu. To wannan yana nuni cewa mutum yana yin abubuwan da suke na laifuffuka, To amma ya tuba izuwa ga Allah ko kuma zai tuba izuwa ga Allah. Duk da ana fassarawa da kuma cewa mutum zai faro sabuwar rayuwa wadda wannan rayuwar cike take da nasarori da kuma wato cimma abubuwa wanda kai kaɗai zaka cin musu ko kuma tare da wasu zaku haɗu ku cimma wato wannan burin. Idan kuma mutum yayi mafarki ƴan sanda sun kama shi, to shima nan ance mutum yana laifuffuka ne, yana yin zunubai ko yana yin wasu abubuwa da suke sa a society ake kallon sa da shubuha, ana ɗan ganin rikici haka wato a cikin lamarin sa, mutane ba su gane lamarin sa ba, suna ɗan kokwanto a kansa. Wani kuma in yayi mafarki ƴan sanda sun kama shi, to wannan yana nuni mutum yana cikin ƙunci ne da damuwa sakamakon ko zalunci da wasu suke masa. Ta yiwu a gurin ma'aikata an rinjaye shi, ba a bashi haƙƙin sa a gurin aiki ko a gurin sana'ar shi ko wani abu makamancin wannan. Idan akayi mafarki ƴan sanda suna wato bincike, kamar suna binciken ka, sun bincike ka amma kuma ba su kama ka ba, to wannan yana nuni zaka samu wani amfani babba, kuma zaka shiga cikin rayuwa ta farin ciki da aminci. To harbe-harben ƴan sanda a cikin mafarki shima wannan yana nuni kana da magauta, kana da maƙiya. Idan kayi mafarki ana ta harbe-harbe, ana ta abu, to ana gargaɗin ka cewa kana da maƙiya. To idan Allah ya sa da akayi harbe-harben nan baka ga wani bai same ka ba, to wannan yana da nuni cewan wato suna yin abubuwan su basa cin nasara. Amma idan suka same ka, to wannan ba'a so, sai ka tashi ka ƙara yin dafa'i, ka ƙara yin addu'a. Saboda haka lallai mutane ne wanda suke mugwaye, suke kewaye da kai, suke shirya maka kaidi iri daban-daban. To in Allah ya taimaka ba su same ka ba, to nasara kenan. Idan kuwa suka same ka, to sai ka tashi ka daɗa yin addu'a. A taƙaice bayani kenan dangane da mafarkin ƴan sanda. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.